A yau ne wannan darasi namu zai ƙara koyar da mata yadda za ki tarairayi mai gida in ya dawo daga kasuwa ko ofis. Ya ke uwar gida, ya kasance a duk lokacin da kika san mai gidanki ya kusa dawowa daga kasuwa ko ofis ko dai makamancin haka dai, ya kamata a ce kafin ya dawo kin gyara gida, kin gama girki, kin samu ruwa mai zafi kin kai banɗaki kin ajiye, kin samu tawul kin ajiye shi gefe guda. A lokacin nan kin ajiye masa kayan abincin shi komi enough. To mai gida yana dawowa, dama kin tarairaye shi, kin sa turaren wuta a ɗaki. Sai yana dawowa da kin ji sallaman shi, tafi da gudu ki rungumi abinki, naki ne. Allah ya halatta miki, amma ya ke uwar gida kina shan ƙanshi kina wannan, ai wannan bai dace ba. Yana zuwa tarairayi abinki, karɓi jakar hannun shi, in leda ne karɓi, ki zo ki ajiye gefe ɗaya. Yana shigowa cire hular shi ki ajiye, cire masa riga, cire masa wando, ki goggoge masa gumin jikin shi, sannan ki ba shi ruwa ya sha mai sanyi wanda zai sanyaya masa zuciya. Ki ɗan yi wasa da abinki, sannan ki ce, ya kai mai gidana, tashi mu je in maka wanka. Ki ma abinki wanka ko kuma ku yi tare, ai hakan soyayya ne, addini ma ya yarda da haka. Amma wai kina da miji shi zai ma kanshi wanka, haba ya ke uwar gida, kar ki ba ma mata kunya mana. Yana fitowa daga wanka, ba shi abinci a baki, kina ba shi ruwa yana ci, kina ɗan goggoge masa bakin shi da tissue. Haba ya ke uwar gida, ina mai baki shawara, mai gida yana buƙatar haka. Na gode. Ku kasance da mu a cikin wannan darasi namu, wato na ilimin jima'i. Sannan muna ƙara koyar da wannan darasi namu ga dukkan masu aure. Na gode.